Okay, hello, sir. Can you tell us your name and what happened yesterday night?
Say you were there.
How can we get the man? I don't understand what time you
But
Let's interview the
Wasu dai mutane ne Allah ya jarabce mu da su jiya misalin ƙarfe 2:30. Duk da yake dai ni ba cikin gidan nake ba, amma gidana yana nan gefe. To suka zo suka fara halbe-halbe haka dai, har suka zo suka kashe wani ma'aikaci DPO. Sannan kuma suka ɗauki matar gidan suka tafi da ita.
Kai ya kuke da matar gidan?
Ni ƙanin mijinta ne.
Na'am. Ka ce lokacin da kana gida ka ji harbe-harbe, ya ka ji harbe-harben a ranka lokacin da abin ya faru?
Eh to lalle na ji kamar cikin gidana ake yin shi. Dan ina kwance na tashi zanne, tunanina ma kawai in ji an buga ƙofa in ce to bari a tai da ni misali. To kuma dai sai dai in ji harsashi ya faɗo kan kwano kuma in ci gaba dai da addu'a.
Lokacin da suna ta harbe-harben kana cikin gida, a ƙiyasi a iya cewa kamar sun kai su nawa?
Gaskiya ban leƙa ba. Ba zan iya gane adadin su ba.
Ka ce an tafi da matan brother naka. To bayan haka me ya faru lokacin da suka bayan wannan tafiya da suka yi, akwai wani da suka kashe ko kuma?
Eh, an ce sun halbi DPO amma ya rasa ranshi. Sannan kuma sun halbi wani soja a ƙafa. Tunda dai ba abu ne wanda ba gaban idon ka aka yi ba, ba ka iya cewa gashi gashi.
Tsawon wane lokaci suka ɗauka suna harbe-harben?
Za su iya kai minti 60 haka ko kuma awa 1 da ko minti 20.
To tun daga lokacin zuwa wannan safiya sun yi wani kira game da wanda aka
A ba mu samu labarin wani kira ba gaskiya. Ba wani labari.
Sai wani yaro ranka ni makwabcin mai wannan gida ne. Lokacin da suka zo wannan wurin kusan ƙarfe 2:30, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ni ina tsaye cikin gida. Nan gidana suka dinga bugawa mazan ƙarfi. Yaro na ya rugo da gudu zai buɗe gidan, cika ka buɗe gidan nan. Bisa ga nan cikin gidan ina jin wannan mata sun riga sun kamo ta. Tana da Allah dan Allah ku ba a hankali, ni ba ni ma ko lahiya a sama ke gare ni. Ashe wannan abun da suke yi gaban ainihin shi kumanda ya taho da shi da DPO su cuci wannan mata. Sai kawai wannan mutane sai suka halbi kumanda nan ƙafa. Allah subhanahu wa ta'ala bai sa bulan bai kai mai ga cikin jiki. Can shi DPO sun yi mai kwantan ɓauna, yana kaiwa shi kuma sai suka buɗe mai wuta suka halbe shi nan ga gaba da waya. To nan inda ya faɗin, saboda jajircewa ta aikin soja ta shi kumanda, wallahi yana cikin wannan jinin ya je ya kai kanshi ya ɗauko bindigar DPO saboda kan wannan akan wannan ilfila'i. Saboda haka ina fata ga mahukunta su dibe mu da idan rahama mu mutanen garin Magama. Tsakani da Allah wannan jadan to ya kamata su tada ta. Dama shigo wata nan garin ba alheri ta kawo mun ba, ko ba gaskiya ba. To ina ƙara kira ga mahukunta da mai girma gwamna Aminu Bello Masari da ainihin 'yan majalisa na jihar Katsina da kuma ainihin wakilanmu da ke na Magama Jibiya, a shi wakili da wannan bawan Allah, Ubangiji Allah shi jikan shi da rahama dishi. Allah shi ayi ni Muhammad Rabi'u Magama.
Ko shekarunka sun kai nawa?
65. Allah shi yahe mashi bawan Allah. Mun yi asara. Mun yi asara, Allah ya sani, tsakanin DPO da ainihin shi kan shi kuma nan.
Bai bacci. Muna ji da shi wallahi. Muna ji da DPO.
Me ina?
To abin da ya faru jiya, mun tashi da zan ce baƙar rana, saboda mun samu kanmu cikin wani mawuyacin hali. Barayi sun yi attacking garinmu wajen ƙarfe 2 da wani abu zuwa 3 na dare, wanda mun dinga jin harbe-harbe ta ko'ina. Sun yi attacking gidan wani Alhaji ya Halliru mai baƙin mai, kusan sun ma ɗauki matar shi sun tafi da ita yanzu.
To a jiya bayan da suka ɗauki matan akwai wani da aka kashe?
Eh, DPO kusan normally duk in wannan abin ya faru muna kiran DPO mu na 'yan sanda da kwamanda na sojoji. Tsakani ga Allah babu abin da za mu ce mutanen nan sai godiya, saboda da an kira su za su zo. Cikin kiran da aka yi musu jiya na su zo wurin, shi DPO sun yi barayin sun yi ambush, sun kashe shi, kuma sun kashe wani soja, sun halbi direban na soja. A yanzu matsayin da muke kenan.
Na wani lokacin an kai hari zaka an ce kamar harin ramuwar gayya, shi wannan harin menene suka
To wannan hari kawai abubuwa ne na saboda ai bandit an san inda suke, an security report ya tabbatar ga garuruwan da suke, an faɗi settlement, SIB sun rubuta, DSS sun rubuta, but gwamnati, they are not ready to fight for them.
Kana da sane da wayannan ƙauyuka ɗin?
A Tsambe suna da location a Tsambe, Tsambaye da kusan Kebbo and wani something, wani gari Shekewa a cikin Batsari Local Government. An san inda suke ai.
To yanzu da wani kira gare ku ga hukuma, saboda abun ana yi ana yi ya ƙi ƙarewa. Ko me wani kira?
To Ba mu da wani kira ga hukuma sai dai addu'a kawai. Mun yi riga mun yi losing hope, addu'a ce kawai mafita namu.
Banda matar shi wannan attajirin, akwai wani wanda aka ce da shi?
A so far dai ban ji ba, ita dai ce muka ji. Yawa.
Yanzu so far mutum nawa kenan suka kashe?
Yanzu akwai mutum uku, akwai soja ɗaya da DPO da kuma wani mutumin gari haka.
Yawa.